Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 74. Congratulations yallaɓai na, I'm so proud of you. Na faɗa ina yi masa wani irin ƙayataccen murmushi. Sai ya sake riƙo ni gefen kafaɗarsa na dama, yana mai kallo na ya ce, "Amin, ni ma ina alfahari da ke Sadiyata. Duk wani matakin da wannan kamfanin zai kai, ke ce a gaba. Kin bani dukkan gudunmawar da macen ƙwarai take ba mijinta. Thank you so much. Hakika da ban haɗu da ke a shekaru 20 baya ba, da na tafka babbar asarar rasa mace kamar ki." Sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni, har ina ƙara narkewa a jikin shi. Jidda na gefe, sai ji muka yi ƙyaras ta yi mana hoto. Baby da suka lifa ba san ma me ake yi ba, suna can suna wasa. "Jidda, Allah ya sa hoton ya yi kyau." Na faɗa ina dariya. Yallaɓai ko sai faɗi yake yi, ta ƙara yi mana wani. "Kun yi kyau sosai Abba da Umma. Mun gode ‘yar albarka ta wajen abbanta." Yallaɓai ya faɗa yana ɗaga mata babban ɗan yatsan shi alamun jinjina. Jidda na ta ɗaukan mu hoto, kwata-kwata na sha'afa da Gimbiya, sai da ta yi tsaki na ji sannan na juya muka haɗa ido, wallahi na ganta. Harara ta yi, sannan ta yi motsi da bakinta ta ɓata rai. Duk da na ga abin da ta yi min, ban riƙe shi a wani abu ba. Sai na juya ina kallon yallaɓai kafin na ce, "Mun manta da amarya. Kira ta yi mana hoton tare mana." Saboda ba lalle in ne mata magana ta saurare ni ba, wataƙila za ta iya ganin hakan a matsayin cin fuska. Haka ne. Dota, tawo mai hoton, an gama sai mi da yaran gaba ɗaya. Amma sai dai kamar bata ji ba. Sai ma ta juya ina kiran da ta yi banza da shi. Ta fita daga ofis ina shi da muke ciki, Jidda na ɗaukan mu hoto. "Ka je ka yi lallashi yallaɓai," na faɗa ina kallon sa. Ni kaina yaƙi nake yi, amma a ƙasan zuciyata ina jin wani abu kamar kishi na motsa min. "Me aka yi mata? Yale ta." Ya faɗa ne kawai, amma sai na ga hankalin shi ya tafi a kallon ƙofa. Ko za ta dawo. Sai na ƙara roƙonsa da ya je ya bata haƙuri ta zo a yi musu hoton. "Yale ta kawai." Jin abin da ya sake faɗa ya saka sai na kama kaina, ban ƙara yi masa magana ba. Ina lura da shi saboda fushin da ta yi, ya sa sama-sama muka yi hotunan da sauran yara. Sai ya ce a bar shi haka, yana so mu je filin can mu gani ya mai da mu gida. Yana da wajen zuwa. Ko da muka fito tana cikin mota, gida ta ce da motar ta zo, sai dai mu haɗa a gida. Yi sallama da masu gadin sannan muka tafi. A cikin motar ma Khalifa sai da ya sha mari, wai ya taka mata ƙafa. "Kawai saboda ya taka ki saki masa irin wannan marin haka?" Yallaɓai ya faɗa cikin mamaki. Ni kana ban yi magana ba ne, amma marin da ta yi masa ya yi tsauri a bisa da laifin da ya yi. Yaron sai ya fashe da kuka, Bibi ce ta lallashe shi. "Sorry Khalifa, sorry." Amma sai ƙara ɓarewa mutane baki yake yi. Ni dai na sake tallafin yin da ke hannuna da ta yi bacci. Faɗan da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. "Kar ki sake masa wannan marin. Ya yi laifi, kar a hukunta shi?" Ta faɗa a zafafe. Ni a tunanina ko dai daman suna faɗa ne kafin su fito. Domin na ga a zafafe take kamar za ta kai duka. Ni dai na faɗa miki, kar ki sake. Ba hana ki masa hukunci ba, amma ba mari irin haka ba. "Na ji," ta ce a ƙasa-ƙasa. Shi ma sai na ga yayi wani ƙyaci na ɓacin rai. A raina na ce, can ta matse muku. Tafa tafa sai ga mu unguwar Alu Avenue, inda yallaɓai ya siya wani wakekin fili. Mun sauka daga mota dukkanmu muka shiga. Filin babba ne. Yallaɓai ki nuna mana yadda fasalin ginin zai kama. Ya tabbatar mana da kanshi zai yi zanen gidan shi. Yi masa irin fasalin da yake so. A cewarsa yanzu ginin ne a gaban shi. Bayan taron launching na buɗe kamfanin shi, za a fara yin katanga a saka gate, sai kuma a fara gini. Flat huɗu zan yi a cikin filin nan insha Allah. Kuma da a gida ɗaya? Nufi na a haɗe? Na faɗa ina kallon filin. Babba ne, amma flat huɗu na suwaye? Eh mana, naki ɗaya, na Lota ɗaya, ɗaya nawa, ɗayan kuma ko saboda baƙi. Ina shirin sake magana Gimbiya ta yi zaraf ta ce, "Me amfanin yin sashen baƙi tun daga sashen ka? In fact ma mu kanmu na san akwai spare room a ɓangarorinmu." Sai na zama ‘yan kallo, domin kai tsaye yallaɓai ya ce, "Duk da haka flat huɗu zan yi." "Babu amfanin yin haka," ta ba shi amsa, sai ya share ta bai yi magana ba. Ni kuma da ƙarin bayani sai na ce, yana da amfani ko saboda suka lifa in sun tasa zai masa amfani. "To kin jima," ya faɗa cike da ƙarfin gwiwa. Amma ita duk bata gamsu ba. Na san fargabar ta kar yallaɓai ya ce zai ƙara aure. Amma saboda na ƙara samun tabbaci sai na tsakulo magana. "Yallaɓai, ko dai sashen amarya ne?" Yadda ta saurin kallo na da razana a yanayin ta, shi bai yi haka ba. Sai ma dariya da ya kafin ya ce, "Wannan kuma lamari ne na Ubangiji. In ya ƙaddaro min zan gode masa. Yallaɓai dai zai yi ginin mata huɗu ne. Wataƙila sashen naka ma in ka ji ra'ayin aure zai tashi a naka ya koma nata." Ni na faɗa amma yana ta dariyar nishaɗi. "Ke ko?" Ya faɗa yana nuna ni da hannu. Ni ma dariyar nake yi ina faɗin, to ai gaskiya ne. Gimbiya na tsaye amma ta kasa magana. Sai dai ina kallon ta ta gefen ido ta ƙara kumbura. Har tana wani kifta idanuwa. Kamar ne dariya sai na kanne. Yaran suna can gefe. Khalifa da Bibi suna ta wasan ƙasa.
Jidda na tsawatan musu. Har da Anwar da shi ma yana tafiyan shi ko ina. Ban ɗauka za ta yi magana ba. Tunda muka bar wajen muka shiga mota. Muna hanya zai fara sauke mu gida. Gimbiya ta kira sunana daga bayan mota. Madam, dama haka take kira na, ko ta ce Maman Jidda. Na'am. Na amsa mata ina ɗan waiwaiwa bayan inda take zaune ita da yara. Kina ta wani dariya yana faɗa miki in aure na cikin ƙaddararsa zai ƙara. Sai na saki dariyar nishaɗi kafin na ce, to kuka kike so na yi? Amma bai kamata ki yi masa dariya ba. Ikon Allah, ni da shi muka haɗa baki wajen faɗa. Ka gama aure, Daddy. Ni da madam mun ishe ka insha Allah. Gaskiya ne. Na biya mata ina yar dariya. Ba ku isa ba. Ku ji min ƙarfin hali. Ni na ce kun ishe ni ne? Ko baka ce ba mu mun ce ko madam? Ta faɗa tana sako ni a ciki. Tabbas, yallaɓai mun rafa ƙofa. Gimbiya ce a madadin biyu, ni a madadin biyu. Shikenan mun cike maka ƙofa. Na ƙara shi faɗa ina dariya. Shikenan ko? Ta faɗa cikin jaddadawa. To ba ku isa ba, ya faɗa yana wani haɗe rai irin da gaske nake yi ɗin nan. Mun isa har ma mun yawa. Haka kuka ce? Eh, haka muka ce. Ta mai masa da martanin cikin nuna da gaske take yi. Okay, we shall see. See me? Ba abin da za mu gani sai alheri wallahi. Ko ɗauko aure kai ni da madan sai mun ruguza shi. Mu ai ka gama aure wata mace kuma a duniya tun da ka aure mu. A inda take magana kaɗai ya isa a fahimci da gaske take yi. Har suka sauke mu gida ina jinjina zafin kishin Gimbiya. Wato wata rana in har yallaɓai ya ɗauko aure, akwai yaƙin duniya na uku ita da yallaɓai. Kango. Da abin da kwana a zuciyata, gari na wayewa ni kira Munira na tsegunta mata yadda muka kwashe da Gimbiya jiya. Matan nan da ta lailayo ashar sai da na ce, "Ke Munira, ki ji tsoron Allah, wannan ashar ɗin fa." Na faɗa ina dariya, saboda na ga ta mafi ni kamba lamarin. To ba dole na danno ashar ba? Ba aure ita aka auro ta? Ba a yin kishiya ne ki kika bari aka yi miki da ita? Ba na son iskancin banza. Ina ƙyaƙyata dariya na ce, ita ai za ta zo a matsayin kishiyar wata, amma ita ba za ta bari a kawo mata wata a matsayin kishiya ba. Munira ta ce, tabɗi jam, tana da aiki. Ni tun da aka yi miki da ita, fata na yanzu ita ma a yi mata, ta ji inda daɗi. Ina dariya na ce, to ya sani ko zai ƙara? Bike baki ga alamu ba? Ban gani ba, amma in dai ana magana za ki gan shi cikin nishaɗi, baya koran maganar gaskiya. An gama magana. Tafi da in ya ga wata ishila zai yi tunanin ƙara aure. Zai iya yiwuwa tunda iya min kishiya ita ma ba abin mamaki ba ne dan yayo mata. Namiji kenan. Maza mutanen mu. Muna ta dariya ni da ita, har ina tsokanar ta in Nasir ya gano wata 'yar fata haka. Ta zo ai ba a kaina za ta zauna ba. Na yi mamakin jin haka, Munira ta yi sanyi. Ke kuma yau, kin sadu da ni yanzu ta shigo? To na ko kai haukan ma in suka yi niyya sai sun yi. Da kwashe da dariya ina faɗi, kin dai ji maza kawai, matan nan bana son sadu da ƙarya. Ita ma dariyar take yi min. Mun daɗe muna magana kafin mu yi sallama. Da yallaɓai ya dawo gidana sai da ni masa taɗin da cewa, kai, gimbiyar taka ba ta son kishiya. Sai ka shirya inda za ka ƙara aure za ta yi maka daru. Za ma ta yi ta gama ne, tunda har na iya miki kishiya ita nata mai sauƙi ne. Amsar da ya bani kenan, sai na kalle shi kawai ina dariya. Ban sani ba amma haka kurum nake ji a jikina watan wata rana yallaɓai zai iya ƙara aure. Ko bai cike gurbin ba, wataƙila kuma ya gadon marigayi mahaifinsu. Tunda jajirtacce ne, sannan yanzu ya samu buɗin da riƙe mata sama da biyu ba zai zama masa wahala a gare shi ba. Maganar launching ɗin kamfanin yallaɓai ya taso, ya ce yana so a yi komai a gama kafin azumi. Shi ya saka yake ta shirinsa, mu ma muna taya shi. Sanar rana ce babba a gare shi, ya yi katin gayyata kuma ya gayyaci mutane sosai, abokan harkokin shi, ɗan uwan shi na nesa da na kusa. Ya gayyaci 'yan siyasa amma ba sosai ba. Kawu Abba da Tarik sun yi gayya su ma daga ɓangaren su. Tunda shi Tarik a matsayin shi na lauyan kamfani, shi ma ya gayyato 'yan uwan shi lauyoyi. Kaf 'yan uwan shi maza za su hallara, hatta ya Usman da ke nesa. A hankali yake ta shirinsa, mun yi shawara da shi akan za a yi abinci na sadaka. Sannan zai ba da a yi masa sauka Alƙur'ani a can ma'aikata kafin a fara amfani da shi, ya ce min to. Abincin da launching kuma, Mimisko ta ce za ta ɗauki nauyin yin komai da komai, har da ruwan da za a sha da lemuka a wajen. Kayan da ya oda suka iso, kamar su kujerun ofisoshin, kafet da sauransu. A ƙarshen watan Fabrairu kayan suka sauka, dama kuma ranar launching 10 ga watan March ne. Ranar Ladi za a fara taron 10 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana. Ya ɗauki ne da samamin farko ya kai su wajen sun gani, sun yi murna da addu'o'i. Alhajinmu da Goggo da na je na faɗa musu. Sun kira shi sun yi masa fatan alheri, yana ta jin daɗi. Shi dai ya ce walimarsa na maza ne, amma in za mu gayya a gida ‘yan uwa a zo a yi murna, bai hana ba. Shi ya saka duk na faɗa ma ‘yan gidanmu, sai su Munira. Sauran tawagan gidan su yallaɓai ‘yan ɓangaren Gimbiya ne. Ni Jamila da Suwaiba ne damu na saka ran in ma za su fito ranar kenan.
Da bakin shi yake faɗa min Gimbiya kayan snacks ta yi mishi har da ƙananan kofunan mug da sunan kamfani. Ni kuma lokacin bani da kuɗi tun na ci ubansu da sunan Yumna. Hijabin matan da na haihu so ɗaya aka kawo min. Ba domin Gimbiya ta yi ba, a'a, sai domin ni ma matarsa ce. Kuma ya kamata ni ma na nuna tawa bajintar. Da na yi tunanin memo, amma sai Adnan ya faɗa min sa'an taɓa hijja sun yi masa memo. Sai na ce, tunda an yi memo da mug, ni bari na yi jaka wacce za a saka gift ɗin a ciki. Bayan da kuɗi amma haka ne karma karma, sai da ya Awal ya cika min wajen 30K. Sannan na ba da aka yi masa guda 50 ta hannun Adnan. Jakar ta kwali ce, an saka sunan kamfanin ne. Congratulations MD Yusuf Muhammad Inuwa on your open ceremony of your company. HM Tafida and Sons Limited. Courtesy Miss Sadiya Yusuf Muhammad, Hawwa'u Yusuf Muhammad, Maminatu Yusuf Muhammad, and Ruqayyatu Yusuf Muhammad. Bai sani ba, kuma na ce kar Adnan ya faɗa masa sai ranar. Kawai sai dai ya gani. Bangaren abincin sadaka ni ban gamar, buhun shinkafa za a dafa da wake. Sai na raba biyu, rabi na ba maman sau da aikin. Rabin kuma sai na ba maman na mai mana kitso. Na ce in sun yi su raba shi ga almajirai, sadaka ce. Bangaren kayan da zai saka kuma, ranar ya zo yana ce min da ya saka suit ko manyan kaya wanne ya fi. Ni kuma na ce ya saka manyan kaya zai fi kwarjini. Sai ce shi ma haka ya ce, amma Gimbiya ta ce suit zai saka har ta siya masa ma. Ni kuma jin haka ya saka na ce duk wanda ya masa ya saka zai yi kyau. Tunda daman shi ɗin mai kyau ne. Sai ya ce shi kawai zai saka manyan kaya. Ya nuna min wata dan ƙaririyar gizna fara da ya siya ya ba da ɗinki, har da babbar riga. Sannan ya siya kwabashu baki mai kyau da hula dara, sai agogon fata mai tsada. Ranar da ya labai sai wanda ya gan shi kawai, amma kyau ne zai yi har sai ya gaji da kyau. Tuni status ya ɗauka, ‘yan gidansa kaf sun ɗora katin gayyatan, suna taya shi murna. Ni ma na ɗora, har Samira ta yi min magana. Ko ma tana zuwa? Na ce mata eh, amma matan gida ne. Nan take ce min za ta yi wa Hauwa magana wataƙila su shigo fatan alheri. Sai Hamza duk na tura musu, sai aka ci sa'a a satin zai shigo Kano, ya bani tabbacin zai je. Ya Awal dai a waya ya kira Yallaɓai ya yi masa murna. Amma ya muntar da ya Abubakar da Datti, duk sun ce za su je. Sai jin daɗi nake yi, domin ni kaɗai na san dararen da Yallaɓai ya ɓata bai samu bacci ba saboda zuwan wannan ranar mai ɗimbin tarihi. Ranar taro, 10 ga watan March 2021, Lahadi. Ko da ba a gidana Yallaɓai ya kwana ba, amma ya biyo ta gidana ya yi min sallama. Ni da yara muka rungume shi domin taya shi murna a wannan rana mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Kun ga Yallaɓai? Can caɗi. Ni kaina sai da na saki baki da hanci ina kallon shi, domin ya dawo min wani ɗan saurayi ɗan shekara 30. Dama yana son fararen kaya, ko dan ya san suna yi masa kyau ne oho. Har da wani farin gilashi, sai Yallaɓai manya an fito shar. Tare da kawo Abba shi ma ya sha babbar riga. Ya kuma kyauta domin da Marwa ya taho min, duk da tana ta fama da laulayin ciki. Tare da hanya bai riga ya iso ba. Har da suka lifa su kan ‘yan kanti suka saka, da su za a je. Ni kam ni da ‘ya'yana ko ba mu je ba. Mun ci kare a gida. Hakko da Yumna, na mata gayu kuma ita ma sai da Yallaɓai ya ɗauke ta. Na ce murna take taya shi. Inda tana jin muryarsa ta fara harba ƙafafu. Sun fita gidana tare da wani abu. Ba a fara taron ba sai 11 na safe. Har sarki rana ya zo da tafi da Rano, ɗanin mahaifin Gimbiya. Ta waya muke ganin komai live. Adnan ke yi da wayarsa yana turowa a group ɗin gidansu. Irin su Musbahu suna ta hotuna suna ɗorawa, sun gayyaci 'yan jaridu da masu bidiyo da hotuna. Muna gida amma kamar mai zuwa mu gama a wajen. Bibi sai tsallen murna take yi. Su Ma'u da Rahila ne suka zo mu, sai su Munir. Hauwa ma ta dafa shinkafa jollof mai nama, muka ci muka sha lemu. Su ma duka mazajen su na can wajen taron. Kafin a fara Yallaɓai turo min saƙo, saƙon da na maimaita shi sama da su 10 saboda daɗin kalaman nashi. Saƙon da ya samu wajen zama na musamman a ƙasan zuciyata. Sadiyata, ki sani ko me yau na zama, ni nace sila, tunda ita ce ta haife ni. Amma ina so ki sani bayan ita, ke ce mace ta farko da kika bani ƙwarin gwiwa. Na gode Sadiyata. Adnan ya nuna min abin da kika yi min. Ina rubuta miki wannan saƙon cike da godiya a bakina, zuciyata cike da ƙaunarki. Hawayen farin cikin kasancewar ki matata sun tarar min a kwarmin idanuwana. Ni ma sai na ji taruwar ƙwalla kafin na fita daga shauƙin da na shiga, wani saƙon nashi ya sake shigo min. A yau a wannan rana mai muhimmanci nake so na faɗa miki, ni ke ce abu mafi muhimmanci da na mallaka a rayuwata. Na gode a ƙaunata, Yusuf na ƙaunarki. Ki tuna haka Halimatu Sadiya. Sai kawai na samu kaina da ƙwalla, har sai da na saka hannu na share. Allah ya sa ni kaɗai ne a jiki daga ni sai Yumna. Ita na ja na rungume, ina jin wani irin shauƙi na motsawa daga ƙasan zuciyata. An fara taro cikin nasara bayan an nuno hoton Yallaɓai ya yanka igiyan nan da almakashi tare da addu'o'i. Sannan aka shiga ciki da aka ƙawata shi da kujeru da kanofi. Manyan baƙi sun yi jawabai sosai na godiya da jinjina da burgewa.
Kawu ya ba da labarin Yallaɓai, Tarik ya ƙara da irin gwagwarmayar da ya sha kafin ya kawo yau. Sannan ya yi amfani da haka wajen zaburar da matasa domin su nemi na kansu. Ya faɗi har tarin alheran da Yallaɓai ya cimma a shekaru 20 da wani abu. Mafi rinjayen ciki samarwa da matasa aiki daga ƙarƙashinsa. Sannan da gina wannan ma'aikatar bayan ya fara da kama hayar ƙaramin shago, sai ga shi ya mallaki aton waje da sunan mallakin shi. Ya Usman ya yi jawabi a matsayin babban yaya. Yusuf ƙanina ne, amma zan iya cewa ya fi ni jajircewa. Ni gidan soja kawai na sani, amma shi ya san gwagwarmaya. Ya san zane, ya san gine-gine. Ya sanya ɗaukan kara a kansa. Sanadin shi matasa da dama sun samu aikin yi. Ciki har da ƙaninmu da ke aiki a ƙarƙashinsa. Abin da zan ce shine Yusuf is a good example ga matasanmu. Ku tashi ku nema, ku jajirce. In kuka gwada kuka faɗi, ku sake miƙewa ku ci gaba da tafiya. Watan wata rana za mu iya samun kamar Yusuf, kuma waɗanda suka zarta shi da samun ɗaukaka sanadin jajircewarsa. Congratulations, my bro. Allah Ubangiji ya sa nan da shekaru 10 duka arewa kowace state kana da reshe, amin. Sai tafi raf raf raf. Mu kama mun zagaye waya muna kallo kamar mu hawaye. Mimisko ce ta ɗora jawabin a status, har mijinta ma ya je shi ma ya yi jawabi. Daga ƙarshe ne Yallaɓai ya yi jawabinsa. Da farko ya yi sallama, sannan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya gangaro wajen gode mai iyayen shi, tare da addu'a Allah ya ji kan marigayi Muhammadu Inuwa. Mace ta farko bayan ne ni ce wacce Yallaɓai ya gode mawa. Wallahi ina kallo ina hawaye. Ban sani ba su Munira na ta yi min sowa, amma ni ina hawayen farin ciki. Zan miƙa saƙon godiya ta zuwa ga matata uwar gidana, Sadiya Suleiman Yashi, Mrs. Yusuf Muhammad Inuwa. Bayan iyayena da ‘'yan uwana, ita ce macen da ta yi gwagwarmayar rayuwa da ni cikin samu da rashi. Sadiya ta kasance wata mace mai hikima da baiwa. Wannan sunan kamfanin idea ɗinta ne. Duk da burina ne, amma da shawarar ta yau na kai gaci. Sunan da ke jikin wannan kamfanin ma nata ne. Ita ta samar da shi. HM tafi da ba mallaki na ba ne ni kaɗai. Namu ne ni da ita da 'ya'yanmu. Ni zan kasance MD a idanuwanku, amma asalin mai juya kujerar tana gida. Mrs. Sadiya Yusuf Muhammad. Ina miki jinjina. Ina kuma taya ki murna da girmamawa. Ina mai sanar da ke mun yi nasara. Ya faɗa sannan ya ɗaga hannu, sai ihu da tafi. Daga nan bidiyo ya yanke. Sannan na ɗauka na saka a status ɗina. Na ma kasa magana sai emojin kuka na saka. Munira faɗi take yi, wallahi gaskiya ya faɗa. Da bai ambace ki ba da yayi butulci. Ni dai ina ta sharar ƙwalla farin ciki. Sauran jawabin nasa godiya ne ga aminansa guda biyu, Tarik da Kawu, sai ‘yan uwan shi gaba ɗaya, sannan ya jinjina ma musu bahu, domin da jajircewar shi suka samu nasara. Daga ƙarshe ya godiya ga matasan da ke aiki a ƙarƙashinsa, domin ya ce ba domin su ba, da bai yi nasara a yau ba. A ƙarshen ƙarshe dai ya kira sunayen su Jidda da su Khalifa da Gimbiya, ya gode musu. A ce wasu su ma suna cikin labarin nasarar shi a wannan ranar. Kafin taron ya tashi, sai da matasan da yake aiki da su ɓangaren gine-gine suka ba shi award na takarda da gilashi. Sannan aka tashi taron, za a ci abinci a raba gift, shikenan taro ya tashi. Ni Yallaɓai ya gama min komai, na maimaita kallon jawabinsa ban san iyaka ba. Ya Hamza sai da ya kira ni, ina ɗauka ya ce, "To, Mrs. Sadiya yau ta sha godiya wajen Mr. Yusuf. Ya dai ce ke ce MD, shi acting MD ne." Sai kawai na hau dariya, shi ma yana taya ni. Dan ya fara min nasiha yana faɗin, "Kin yi abu mai kyau, ko Alhaji in yaji zai yaba miki, kin tsaya ma mijinki, da daɗi ba daɗi yau kun yi nasara, congratulations." Saƙonni sai da suka yi min yawa, ni ma murna ake taya ni. Tabbas ni ma na samu nasara. Duk daga wajen taro gidana ya taho, yana ta sake bani labari. Shi ma ya taho daga kasa na gift, faɗi yake yi. Ya Sadiya, Yallaɓai ya gama tashin kaina da jawabinsa. Dan ƙari. Kowa sai ya ce abin ya burge shi. Ba kamar wasu mazan batul masu manta alheri ba. Ni kam Yallaɓai bai manta da ni ba. Ranar ba a gidana yake ba, amma da daddare bayan sun sallami baƙi, sai da ya zo gidana. Lokacin duk an watse daga ni sai yara. Barwa matan da kawu ya ɗauke ta. Baby ta yi bacci. Jidda ce ta ce sai ta jira abbanta. Ai ko muna jin buɗe gate ni da ita muka fita. Ni saboda zumuɗi da sauri a falo na baro Yumna. Sai ga ni da Jidda muna rigirgin faɗa mai Yallaɓai. Ture Jidda yana faɗin, "Jidda, ya zaki ture min mata kuma?" Tana dariyar farin ciki ta ce, "Congratulations Abba, you make us proud today." Sai ya sake ni ya rungume ta, sannan ya ɗago ta ya dafa kafaɗanta yana faɗin, "Thank you, favorite daughter." Ni ko sai da na sumbaci gefen kumatunsa sannan na ce, "Da ikon Allah ka fara hawa matakin nasara kenan. Amin my Sadi." Ya faɗa yana min murmushi. Ya shiga gidan amma ruwa kawai ya sha, ya tafi. Bayan na ce gobe ni zan bashi nawa gift ɗin. Mai daɗi ko Sadiya ta? Sosai ma ya fi mazar ƙwaila. Ina godiya Sadiya ta. Muka raka shi haraba muna ɗaga masa hannu. Na cika alƙawari domin washe gari da ya dawo gidana ban nuna masa gajiyawa ta ba sosai. Na saki jiki muka yi wa ruwa tas. Ƙarshen shi ne kawai ba mu gani ba.
Tabbas kwana biyun da ya yi a gidana na saka su a cikin tarihin rayuwar aurenmu. Ni ban sani ba ashe kalaman da Yallaɓai ya yi a kaina Gimbiya kishi ya kusa kashe ta. A cewar ta ita bai ambace ta ba sai daga ƙarshe. Ni ma Samina ta kira ni tana min tsegumi. Ta ce a group ɗinsu na gida Gimbiyar ta yi maganar da aka turo jawabin. Ta ce ai ita saboda haushi ma bata ma gama saurara ba. Ni dariya na ce, to me take tsammani? Eh, bai ta sama da ni? To ta jira tukunna da sauran lokaci. Ni ma na sami gift ɗin tun da yayi saura. Kaf ɗin gidanmu sai da na basu. Na ba mu Hauwa da Munira da Mubina. Ayya Awal na ba mu datin nashi ya kai mishi. Amina kuma ta kira ni a waya ta ce sai na ajiye mata makuɗin da memo. Na ce an gama. Na ɗaga akwatina na saka mata. Sauran kuma na ba mu Jidda, ni ma na ajiye ko domin tarihi. Hankula sun kwanta tunda an yi taro lafiya an gama lafiya. Ni kan sai da na fi sati ina saka jawabin Yallaɓai a status ɗina. Da hotuna, kar ku ga laifina, yabo na aka yi. Dole ne ta sakawa ina jin daɗi. Na kuma san na tura mu Gimbiya haushi. Yau Awul har sai da ya gaje ce, sun gaji da gani har sun haddace. Ya ce su ci gaba da gani suna haddacewa, sai an yi wata zan daina sakawa. Kuma haka aka yi, ko bai kai wata ba an kusa. Tuna aiki yakan kama a sabon kamfani sai hamdala. Kuma kamar an buɗe a sa'a, kwangiloli suna ta zuwa saman teburin Yallaɓai, abin sai godiya kawai. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 75.